Tun da sanyin safiya dai ne al'ummar musulmi maza da mata, yara da manya suka yi ta tururuwa zuwa masallatan da ake idi a nan Gusau don gudanar da sallar idin ta wannan shekara, abin da ke alamta kammala azumin watan Ramadan na bana. Gwamna Dauda Lawal da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da wasu manyan ƙusoshin gwamnati na daga cikin dubun dubatar al'ummar musulmi da suka gudanar da wannan sallah a babban fakon idi na Gusau, wadda babban limamin Gusau Liman Muhammad Dan Alhaji Sambo ya jagoranta. A kuɗubarsa jim kaɗan bayan kammala sallar, Liman Dan Alhaji ya jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar musulmi na su doge da kyawun halaye da ayyukan jinƙai da suka ɗabi'antu da su a lokacin watan Ramadan da ya shuɗe.
Kwanakin da shida wanda ya an faɗi kayan ko ka aikata saboda Allah, sai Allah ya karɓa kuma ya baka lada saka maka aljanna. Domin shi Allah ba ruwa ya aiki mai yawa. Duk wanda ya yi ikhlasi, to Allah ne karɓa.
Liman Ɗan Alhaji, wanda huɗubarsa ta kuma yi tsokaci game da matsalar taɓarɓarewar zamantakewa da ake fama da ita tsakanin ma'aurata a wannan zamani, ya jaddada buƙatar da ke akwai na canjin ɗabi'a ta wannan wajen ta hanyar riƙa yin riƙo da koyarwar addinin Musulunci yadda ya kamata.
Saboda haka ku kiyaye zamantakewa ku mata da su mazajen da kuke zanne da su. Kar ku zo kullum abin da kuka so ku ci mazajen ku mutunci, sannan ku ɓalla aure. Eh, ku ɓalla aure, gashi na jihohi sun yawa. Sai a ce ai miji goma ba goma bane, miji goma ba goma bane.
A jawabin barka da sallah da ya gabatar al'ummar jihar Zamfara ta kafafen yaɗa labarai, Gwamna Dauda Lawal ya taya su murnar kammala azumin watan Ramadan na bana lafiya, tare da kira gare su da su ci gaba da addu'o'in samun nasarar faɗi tashi da yanzu haka gwamnatin suke yi don wanzar da zaman lafiya a jihar nan da kuma bunƙasa ci gaban jihar ta fannona daban-daban.
Ina so in ƙara yaba wa jami'an tsaro bisa jajircewa da suke yi don ganin an dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara. Alhamdulillah, mun fara ganin sakamako da ake samu a hankali, ana kawar da ɗimbin 'yan ta'adda. Bayan tsaro, mun kuma lura da buƙatar a ci gaba da tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa cikin gaggawa.
Rahotanni daga sassa daban-daban na jihar Zamfara dai sun nuna cewar an gudanar da sallar idin ta bana cikin kwanciyar hankali da lumana. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.